Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tunkuɗe ni yayi tare da buga tsaki, tare da bari na a gurin. Ajiyar zuciya na sauke tare da tattara kuɗin na sake fita a falon. Har gurin motar na isa na ƙwanƙwasa glass ta buɗe tana murmushi. Ni ma maida mata murmushin ne sannan na zuba mata kuɗin cikin motar. Na ce don Allah kafin tafiyar ki ki zo mana. Kallon uban ta sannan ta juya gare ni ta ce Aunty Mom, na gode amma kuna ɓata min lokaci. Baya na yi ina kallon sa har suka bar gidan. A hankali na koma ciki kai tsaye falo na na wuce. Na je na zauna ina tunanin gida, gashi babu waya a hannuna. Shiru motar ta yi ko kallon inda yake ta ƙi, tsakaninta da Allah take fushi da shi. My queen, I'm so sorry. Daddy, ba ni za ka ba wa haƙuri ba. Anty ce za ka ba wa haƙuri kuma ka saya mata waya don ba ta da waya. Tun safe take cewa ta yi kewar ummanta da mamansu. Kuma tana son kiran hajiyarku. Maganar gaskiya baka kyauta ba. Mace ce fa kuma idan da Kuma tana son kiran hajiyarku. Maganar gaskiya baka kyauta ba, mace ce fa kuma. Idan da adalci ai bincike ya kamata ka fara a gaban kishiyoyinta. Ka ɗaga hannu ka mare ta. Kuma ta baka haƙuri, wallahi in ni ce ba zan baka haƙuri ba. Na san ni yarinya ce amma ba zan taɓa barin a cutar da ni ba matuƙar ina da gaskiyata. Shiru yayi yana nazarin maganar ƴarshi. Shiru yayi yana nazarin maganar ƴarshi. A wani shago suka tsaya ya fita shi da ita. Ita ta zaɓar mini Infinix Hot 8, suna gama saya ya je ya saya min layin MTN ya saka a leda suka shiga motar. A gida ya sauke ta ya fita, ko leƙa gidan bai yi ba ya tafi gurin su Aman. Wallahi na ga makirci. Ki ga fa marin ta yi amma ta nuna a shirye take da wasu hukuncin yarinyar. Amma ta nuna a shirye take da wasu hukuncin yarinyar, ta iya makirci wallahi. In wata ce kowa sai ya san an taɓa ta, in ji Anisa. Taɓe baki Farida ta yi sannan ta ce gulma dai ko? Ina makirci a nan? Ko da yaran malamai haka suke, ba za ka taɓa gane ana cutar da su ba. Tsabar an cusa musu munafunci a ransu. Shigowar Huda ya sa suka fashe da dariya. ‘Yar amarya, har an koro ki ne? Banza ta yi da su ba ta kula su ba. Daga gidan Mami Ahmad ya wuce ofishinsu ya zauna jagab. A lokacin Aman na waya Rahila wanda kusan duk hirarsu na manya ne, da ƙyar ya iya katse kiran. Hira suka taɓa sama-sama, can sai ga Mai Nasara nan suka buɗe fagen hira, kowannensu da abin da yake damunsa. A nan matsalar Hindi na neman faɗa da Rahila, ga matsalar Ahmad da Hafsa, shi har tsoron tunkarar Rahima da neman wani abun, dan gani yake matsalar na nan dai har yanzu. Sai 6 suka bar ofishin kowa ya nufi gidan shi. Unguwar Sarki Mai Nasara ya nufa, tun daga falo ya ga babu kowa. Ƙoƙarin leƙa ɗakunan su yayi ya ɗauki abin ɗauka ya bar gidan. Ina kicin girki nake haɗawa, ƙamshin miyar kuka ne ya daki hancin shi. Amma da ke namijin duniya ne sai kaɗa kai yayi ya wuce. Haka na gama tuwo miyar kuka wanda na gani a cikin kayan jere na. Tuwon semo na yi, ban yi tsammanin ko zai ci ba. Na jera a kan dining table na ɗauki nawa na wuce sama. Wanka na da alwala sannan na gabatar da sallah, ina idarwa na zauna na ci abinci na. Kewar Umma da gida ya dame ni. Ina zaune a gurin ga ba waya a hannu, duk sai na ji ni daban, duk da wayar mu ta haɗaka ce. Tashi ne na sauko ƙasa zan wuce, yana falon shi a zaune. Tun da ya ɗaga kanshi ya kalle ni bai kuma kallo na ba. Labarai ya ci gaba da kallon shi. Kicin na shiga na tattara kayan da na ɓata na wanke tas sannan na goge gas ɗina. Na juya sauran miyar a wani kwano silver na saka a firij. Kashe wutar kicin ɗin ne na fito har zan gota shi ya ce min ke. Cak na tsaya ƙirjina na bugawa kamar wacce aka kama ni da wani abu.
Tsaki ya ce, "Dalla ki zo ki ɗauki abarki." Juyawa na yi jikina na rawa kamar wacce aka tsamo a ruwa. A hankali na taka inda ya ajiye farin ledar mai tambarin Abul Hanif Communication. Ɗauka ne bakina na rawa na ce, "Na gode." Shiru ya yi min. Da sauri na bar falon zuwa ɗakina, zazzage ledar na yi na shiga ɓare kwalin wayar. Na ciro na ga gefe ga katin MTN da Airtel, kamar mahaukaciya na fasa ihu ina faɗin "Alhamdulillah." Yana kallon shi ya ji ihuna, ɗago kanshi ya yi. Tsaki ya yi ya ci gaba da kallon shi, a ranshi ya ce, "Ji shirme, waya aka bata fa take ihu da yarinta, idan kuma aka bata wani abu sumewa za ta yi." Girgiza kanshi ya yi yana kambama girman yarintarta. Tuna karon da muka yi ya dafe goshinsa, wallahi an gama da ni. Na san nan gaba cewa za ta yi na mata wani abu. Aka yi ta hasaso abubuwan da zai iya saka shi. Jona wayar ne a caji bayan na saka layuka na MTN ne har da kati dubu. Har da kati na dubu-dubu har kati uku. Kwanciya na a gurin ina yi ina leƙa wayar. Sabon waya. Da ƙyar na iya isha'i na ɗauki Alƙur'ani na na fara karatu. Sai 8 na ajiye na sake leƙa wayata. A gurin na ɓingire da barci. Ƙarfe 4 na farka na yi alwala na fara nafila har aka yi sallar asuba. Sallah ne na ci gaba da azkar har garin ya fara haske. Sai lokacin na tuna ashe ina amarya fa. Matsawa ne na zaro wayar. Matsawa ne na zaro wayar a jikin caji, zama ne na kunna wayar yana settings. Na miƙe zuwa gadona, jakana na janyo na shiga neman takardun lambar mutane. Ina ɗauka Hajiyar shi na kira. Har zai katse ganin yayi safiya lokacin sai na ji ana cewa, "Waye ne?" Har zan katse ganin yayi safiya lokacin sai na ji ana cewa, "Waye ne?" Cike da jin kunya na ce, "Umma, ni ce, Maryam Sajida." Murmushi dai cike da jin daɗi ta ce, "Allah ya yi miki albarka, kin samu wayar ce? Dan ƴarki ta ce min ba ki da waya." Cike da jin kunya na ce, "Umma, ni ce Maryam Sajida." Murmushi dai cike da jin daɗi ta ce, "Allah ya yi miki albarka, kin samu wayar ne? Dan yarki ta ce min ba ki da waya." "I, jiya aka kawo min, ina kwana, ya gida da su mama? Duk suna lafiya, da fatan babu matsala dai ko?" "I, babu komi, dama na kira ki ne mu gaisa. Allah ya yi miki albarka ya ba ku zuri'a ɗayyiba. A yi ta haƙuri, wata rana sai labari. Na gode sosai, Allah ya ba ku zaman lafiya." Can ƙasar maƙoshi na ce amin, sai an jima na mata. Na yi saving number ta da sweet mom. Sai number Mama Kilishi, ita ma mun jima tana min nasiha. Ina gamawa na saving ɗinta da our mom. Umma na so kira sai na kira Mama Amarya, mun jima muna hira da ita. Sannan ta ba wa Umma. Nan na fasa ihu sai da ta ce wayar a kunnenta ta ce, "Uwata, yaushe za ki girma?" Dariya ne na ce, "Umma na, I miss you." Wallahi zama ne na sa ta a gaba. Sam na manta kaina. Dan na cire hijab ɗina da kuma zanin sallah, fitowa ne duk jelar kitso na ya sauka a kafaɗa. Ita kanta rigar jikina ta wofi ce, dan hannun bura gare ta. Kuma iyakar ta gwiwa. Ina zuba wa Umma taɓara son raina na manta gidan ba ni ɗaya ba ce. Haka na sauko ina mita tare da bubbuga ƙafata a ƙasa. Shi kuma ya fito zai bar gidan ya sauke idanun shi a kaina. Cikin sauri ya kau da kanshi tare da barin falon da wani irin sauri. Gam na ji an rufe ƙofar falon sai lokacin na tuna yadda na fito. Ai a 360 na sama har ina haki. Kashe wayar na yi baki ɗaya, kunya ce ta ɓoye ni a ɗaki har rana. Tun da Ahmad ya shigo gidan ɗakin Rahima ya nufa inda ya same ta riƙe da Alƙur'ani. Zama ya yi har ta kai aya, karɓa ya rufe tare da ajiyewa. Janyo ta yi yana sunsunar wuyarta, cikin sanyin murya ya ce, "Me kika tanadar min? Ina jin yunwa." Ɗago kai ta yi tana murmushi ta ce, "Coconut rice da vegetable soup na tanadar maka." Yana shaƙar turarenta ya ce, "Saura ke, kin tanadar min da kanki?" Duk ta ɗauke wuta tare da riƙe hannun shi ta ji sa a jikin rigarta yana yanda ya ga dama da ita.
Ko da ya gama cin abincin masallaci ya fita ya je bai dawo ba sai 7. Side ɗin Hafsa ya je ya kalle ta, gani ya yi babu nadama a fuskarta, sai ma wani farin ciki da take. Bai zauna ba ya fita daga gurinta. Komawa gurin Rahima ya yi, abinci ta gabatar mishi ya ci, suna hira har kusan 10 ta riga shi tashi. Ta je ta yi wanka, yanda ta bar shi a nan ta same shi yana barci. Da ƙyar tashi zuwa ɗakin shi, ita ma ta wuce ɗakinta tana mamakin shi. Washe gari kuma ta riga shi tashi, ita ta tashe shi zuwa masallaci. Da ƙyar na fito nema wa cikina abin da zan ci, har dare ban ji ɗuriyar shi ba. Ganin na saka abincin ya ƙi ci, sai ban yi tunanin girkawa da shi ba. Ina kwance bayan isha'i muna hira da Rahila ta WhatsApp sai gashi ya shigo a fusace. Hantsulawa na yi tare da komawa can ƙuryar kujera ina kyarma. Cikin fusata ya ce, ina abinci na? Ka yi haƙuri, na ga jiya baka ci ba ne shi ne ban sake maka. Dalla yi min shiru ƙazama da ke ma. Maza tashi ki girka min wani abincin ko na miki shegen duka. Ya buga min tsawa, da sauri na miƙe na zo na raɓa gefen shi. Doguwar riga ce na material, kaina babu ɗankwali, na yi ƙasa a guje. Garin sauri na zame tare da faɗuwa. Ihu na tsala, da sauri ya biyo ni. Ranshi na ƙara ɓaci, cike da sabon masifa ya ce, ki wuce ki min girki. Don ko karyewa kika yi ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ina kuka haka na miƙe da ƙyar na shige kicin, jollof ɗin macaroni na yi mishi, ina gamawa na juye masa. Yana zaune a kan dining table, ina ajiyewa ya buɗe abincin. Da rainin hankali ya ce, ke zo nan. Gaban shi na je ina haɗiye kuka na, ya ce ba shi zan ci ba, ki sake girka min wani abincin. Kuka na fasa mishi ina rufe hannuna na ce don Allah Daɗin Huda ka ci wannan, ƙafana na min ciwo. Buɗe baki yana kallo na kafin ya miƙe. Na shiga ja da baya har muka Na shiga ja da baya har muka ƙure bangon gurin. Kallon fuskata ya yi sannan ya take min ƙafar da takalmin shi. Gas na ji ƙafar ta yi, ban san kuka ko ihu rahama ne ba sai a lokacin. Ajiyar zuciya na sauke tare da zubewa a jikin shi. Jin yadda na zube a jikin shi ko motsi ba na yi ya sa shi ɗago kaina a hankali yana kallon fuskata. A nitse ya gyara tsayuwar shi ya ɗauke ni cak sai sama. A nitse ya gyara tsayuwar shi ya ɗauke ni cak sai sama. A falo na ya shimfiɗa ni yana kallo na a fakaice, dan zai iya cewa wannan shine karo na farko da ya ƙare min kallo sosai. Tuno yadda ya ga na ɗauko Ganin yadda ya ga na sauko da safe ya yi, kau da kanshi daga kallon jikina don idanuwan shi da ƙwaƙwalwar shi suna son janyo mishi wani abu na daban. Fita ya yi ya bar ni, ɗakin shi ya je ya duba. Deep fast maganin buguwa ko karaya. Yana ɗauka ya buɗe firij ya ciro ruwan sanyi ya fito daga ɗakin shi. Sama ya hauro, yana shigowa ya ga yadda ya bar ni haka nake. Kama ƙafar yayi ya ja sai da gurin ya sake ƙara. Shafa min man yayi, yana gamawa ya buɗe ruwan ya watsa min amma ko gezau. Ya sake watsa min ko motsi ban yi ba. Sai da ya yi a karo na uku ya ga babu alamar zan farka. Tsoro ne ya kama shi lokaci ɗaya, kar dai garin ƙiyayya ya kashe musu 'yar mutane. Inna lillahi, ya ambata. A hankali ya kifa kanshi a daidai bakina ya shiga tura min iskar bakin shi. Yana ganin haka ya dawo ƙirjina ya shiga dannawa. Yana ganin haka ya dawo ƙirjina ya shiga dannawa, take na ja wani iska haɗe da fashewa da kuka. Ɗan rainin latsi hannun shi na kan ƙirjina yana jin motsinsu. Ga shi ya yi musu ƙur da ido wanda na ƙi saka musu. Yanda nake kuka haka su ma suke. Buɗe idanuna na yi na gan shi a kaina, ai ban san lokacin da na sake fasa ihu ba. Tare da miƙewa a guje zan bar falon. Amma ya damƙe ni tare da zare min ido. Rintse idanuna na yi da ƙarfi tare da cewa wayyo Allah na. Ni kan ka ƙyale ni na je gurin Umma na, dama ka ce kar na fara shigowa rayuwarka kuma ga shi daga zuwa na za ka kashe ni. Faucewa ne zan gudu, abin haushi ƙafana ya hana ni komi. Zubewa na yi ina ja har bakin ƙofar zan fita. Allah kika bari na zo gurin? Karya ki zan yi, babu abin da ya dame ni, tashi ki yi tafiya.
Yadda ya yi magana a hargitse ya sa ni miƙewa. Duhu na gani, na sake hantsilawa a gurin. Dr. Nafisa ya kira, ita ce family ɗinsu, ya faɗa mata ta zo. Sauka ya yi a falon shi har ta isa gidan, jagora ya yi mata, tare da nuna mata ni da nake kwance a ƙasa. Da sauri ta ajiye kayan aikin da ta ɗaga ni, mai da ni kujera. Duba ni ta yi sosai sannan ta rubuta mishi magani da drip ya fita. Shago ya sayo su, yana kawowa ta maƙala min, sannan a natse ta ce, "Yallaɓai, ko za ka ɗauko mata bargo ne a rufa mata? Kuma don Allah a kiyaye abin da zai na razana ta. Don bugun zuciyarta ya yi yawa. Idan ruwan ya ƙare za ta farka zuwa 6 na safe." Tana gama haka ta haɗa kayanta ta yi masa sai da safe. Fita ya yi ya dawo ɗakin shi ya kwanciyar shi har kusan 12 yana kwance. Ya rasa me ke mishi daɗi. Washegari ina farkawa na cire ruwan don na ga ya ƙare. Da ƙyar na shiga banɗaki na yi alwala na zo na gabatar da sallah. A zaune ina gamawa na koma gado zan kwanta. Don har lokacin ba na jin daɗin jikina, ga tsoron da ya sa ni ga tsoron da ya samu mazauni a zuciyata. Fitowa na yi da niyyar rufe ƙofar falon sai ga shi ya turo kanshi. Juyawa na yi da sauri ina jan ƙafa na rufe ƙofar ɗakina gam ina sauke ajiyar zuciya. Ganin haka ya sa shi juyawa tare da taɓe bakin shi. Dama lafiyata ya zo gani kuma ya gani. Haka zamana a gidan ya kasance, ba na yarda mu haɗu. Abinci kuwa kala uku nake ajiye mishi. Kuma dan neman rigima ba ci yake ba, haka zan kwasa na rufe fuskata na kai wa mai gadi gidan duk da ina zuba mishi nashi. A rayuwarmu zan iya cewa Rahila ita ce kawai bata san damuwar aure ba. Don ko Rahima Ahmad ƙaurace mata yi. Haka ta kira ni tana kuka ina kuka, dukkanmu babu wanda zai iya tona sirrin gidan shi. Da ƙyar muka rarrashi juna tare da cewa mu sake ɓoye sirrikanmu. Satin shi ɗaya na daina jin motsin shi da komi nashi, a lokacin ƙafana ya warke. Ɗakin shi na je na kwashe tarkacen shi, na share ɗakin da wanke bayin. Ƙananun kayan shi na zauna a banɗakin na wanke tas. Ashe mutumin nan yana shigowa. Ina wanke kayan tun da ya ga falon shi da ɗakin shi an share an goge, ya san ina ciki. Tsaye ya yi a kaina fuskar shi a gimtse ya ce, "Wani shege ne ya ce ki shigo min ɗakina? Oh, kin zo na baki abin da maza ke ba wa mata ne?" A hargitse na zaro ido tare da sake bum short ɗin shi na ɗauraye su. Ja na yi da baya cikin rawar murya na ce, "Wallahi zo ki fita." A natse na fara tafiya, ai kuwa ya finciko ni tare da kai ni saman gadon shi. Yana murmushin mugunta ya ce, "Ku 'yan matan yanzu har kun san bin namiji ya sosa muku inda yake muku ƙaiƙayi ko? To bari na baki don kar gobe ki ce za ki kai wa." Maganar shi ta yi min zafi, don haka na manta da tsoron shi na tura shi da iya ƙarfina na ce, "Wallahi gidanmu ba a taɓa samun mazinaciya da aurenta. Wallahi gidanmu ba a taɓa samun mazinaciya da aurenta ba balle kuma budurwa. Duk abin da za ka min ka yi min, amma kar ka taɓa kimar iyayena." Ina gama faɗar haka na sauka daga gadon na fita da gudu. Dan sai yanzu na san abin da na yi, ban kuma barin mu haɗu ba. Dan na san haɗuwar mu babu alkhairi. Shiru ya yi yana mamakin abin da na yi mishi, taɓe baki ya jinjina kalar rashin mutuncin da zai karta min. Oho dai, ɗakin shi ne dai ba na zuwa sai na rufe gidan nake gyara ɗaki. Ɗakin shi ne dai ba na zuwa sai na rufe gidan nake gyara ɗakin shi. Zaman ba daɗi wallahi, ga Huda ba ta sake zuwa ba. Ina zaune ranar sai ga 'yan makarantarmu sun zo. A nan muka baje ana hira, miƙa min timetable ɗin NECO suka yi. Shiru na yi ina duba takardar don na san ba lallai ba ne ya bar ni na je. Haka na gama dubawa suka ce min na je na amshi nawa. Da za su tafi na yi musu alkhairi har suna godiya. Zama na yi ina nazartar al'amarin. Ga shi sun ce nan da sati 2 za a fara, wanda ya yi daidai da fara azumi. Matsalar Ahmad ya ta'azzara ainun don ba ƙaramin fita hayyacin shi ya yi ba. Makullin an yi nasarar karya na jikin shi. Abin damuwar shi ne yadda suka gaza gane me ke faruwa ne. Zaune yake a gaban ummin shi wacce Mami ta labarta mata komai. Miƙa mishi ruwan addu'a ta yi wanda an yi shi ne don karya sammu da sihiri. Sha ya yi tare da bismillah, shiru ta yi tana kallon shi duk ya fige ya lalace. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Yau ka ce za ka koma ko?" "I Ummi," ya ba ta amsa a taƙaice. "To ga wannan ka je da shi ku sha tare da Rahima. Allah ya ba ku lafiya." Amin ya ce tare da miƙewa ya ɗauki galan ɗin ruwan addu'ar. Wani jaka ta nuna mishi ta ce ya kai wa Rahima. Godiya ya yi tare da mata sallama.
Ko da ya iso gida ya ba wa Rahima saƙonta da yanda za su yi amfani da maganin, godiya ta yi. Ta ɗauki jakar da Ummi ta turo mata da shi. Tarkacen kayan mata ne sai wasu 'yan kunnaye da azurfa da warwaronsu. Allah gwanin iko. A cikin kwanakin mai gyaran fulawar gidan ya zo gyara su sabida daminar da ta kutso kai. Ya gama da fulawar kawai ya shigo nome gidan. Garin haka ya tono wani leda mai ɗauke da wasu abubuwa har suna wari. Buɗewa ya yi ya zazzage a ƙasa. ‘'Ya'yan marainan saniya ce da kuma na taure, sai gaban saniya da kuma wasu layu sun yi tsutsa har sun bushe. Wurin mai gadin gidan ya je ya nuna mishi, ai kuwa suka ɗibi fetur suka cinna wa abin wuta. Ahmad na ofis ya yanki jiki ya faɗa gurin. Asibiti aka nufa da shi inda aka samu ya farka amma baya hayyacin shi. Zama Aman da Mai Nasara ya yi, komawa gefe Aman ya yi yana hirar love da Rahila, wanda duk hiran dai sai a hankali. Daga ya ce miss you sai ya ce ina ma dai yana kusa. Duk hankali yake maganar tsaf a kunnen Mai Nasara. Ji ya yi Aman zai lalata shi ya miƙe ya bar mishi gurin. Ahmad bai farka ba sai la'asar, shi ma da wani masifaffen sha'awa ya farka. Sauka ya yi a gadon ya fita daga ɗakin, suna baranda suka hango shi. A hanzarce suka rugo shi zuwa ɗakin shi aka kira likita. Ganin za a mai allurar barci ya ce kar ku min allura, lafiyata lau. Kawai ina buƙatar matata ce don Allah. Ganin kamar ba su yarda da shi ba ya ɗaga musu rigar. Ai da sauri likita ya sallame shi. Me Aman zai yi banda dariya? Mai Nasara kan gaza magana ya yi yana mamakin abokan shi. A ƙofar gidan Ahmad suka tsaya, Aman ya ce to a dai bi a hankali. Duka ya kai mishi ya ce don ubanka abinci ne da za ka ce in ci a hankali. Lumshe idanu Yunus ya yi tsigar jikin shi na miƙewa. Hoton ganina da ya yi da rigar bacci yake dawo mishi. Kallon Aman ya yi wanda ya nufi GRA. Kai ni unguwar sarki. Ahmad na shiga gidan lokacin Rahima tana chat da mu a group ɗin Three Star. Sai hirar batsa Rahila ke mana tare da turo mana wasu document. Cikin dariya ta ce Maryam Sajida, wallahi a cikin make love na fi son ya Aman. Hoton ɗan biri na tura mata ya rufe fuskar shi. Dariya Rahima ta yi ta ce, Rahila kin zama abin da kika zama. Fisgar wayar Rahima Ahmad ya yi bayan ya gama kallon chat ɗin bata sani ba, ya ce mu je ki yi min abin da kika ga suna cewa. Kunya ce ya sa ta miƙewa tare da mishi barka da dawowa. Za ta yi magana ya saɓa ta a kafaɗar shi sai ɗakin shi. Dire ta yi a kan gado yana kallon yadda ta rufe fuskarta.
To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Abban Dausayi.